فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ‘Yan uwana mata, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kuma sada mu da waɗannan fuskoki masu albarka. Da fatan dukkaninmu mun yi sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu da gajiyawanmu. Kamar yadda kuka sani, a zama na tafsiri da ya gabata a cikin watan da ya gabata, wata mai albarka, watan Ramadan, tambayoyi sun yi yawa masu amfani. Malama ta duba tambayoyin da yawa, ta ga ta yi an yi iya ƙoƙari gurin a amsa su, amma ba duk ne suka amsu ba, kuma da yawa akwai wanda ake buƙatar su. Saboda haka a nan aka bijirar da cewa ya ake ganin ya kamata a yi da waɗannan tambayoyi, ga shi Ramadan ya zo ƙarshe, ba damar a iya amsa su. Wata daga cikin 'yar uwa a nan ta ba da shawarar cewa a yi goron sallah. Alhamdulillah, sai Allah ya kimsa mata wannan, kuma take sai malama ta amsa, ta ɗau alƙawarin insha Allah in Allah ya nuna mana irin wannan lokacin bayan sallah da rai da lafiya, za a fidda rana irin wannan domin a zo a yi goron sallah na amsa tambayoyi. Alhamdulillah, yau Allah ya kaddara wannan. Malama insha Allah za ta gabatar mana da amsoshin tambayoyi. Muna yi mata fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya riko da zuciyarta da harshenta gurin faɗa mana daidai. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za ta faɗa mana na daidai. Allah ya yafe mata gajiyawarta ko kuskurenta. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwana mata, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a yau, haɗuwa ta musamman ko sabo da faɗa zan ce kaza ga watan Ramadan, subhanallah. A wannan haɗuwa ta musamman wadda muka alƙawaranta wa juna, kuma Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa da falalarsa ya sare mana haɗuwar a matsayin goron sallah. A yau ina ga muna 18 ne ko? 18 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 27 ga watan huɗu ko shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda malama da ta riga ta yi bayani, kuma dama duk waɗanda suka saba zuwa gurin ko aka yi rufewa da su sun san mun tashi akan wannan alƙawari. Tambayoyi sun taru da yawan gaske, wanda duk iya ƙoƙari a Ramadan ɗin abin ya zama mana biyu mai gaci da zucin mu cimma inda muke so mu cimma na karatun, kuma ga tambayoyin, kuma lokacin Allah bai nufa cewa zai wadace mu da a shiga abin da za a shiga. Kuma kamar yadda na faɗa, wasu nakan buɗe tun a lokacin za a ga tambaya mai muhimmanci ce, to amma ba yanda muka iya. To kuma yau ma cikin ƙaddarawar Ubangiji, duk yadda muka so a zo a yi da wuri don a samu a amsa tambayoyi da wuri, kwata-kwata ba dukkan mu ba wanda ya tunanin yau Asabar ɗin ƙarshen wata ce. Wallahi sai jiya wurin ƙarfe 6 da wani abu ma tukunna sannan aka yi min tambayi, aka ce gobe fa Asabar ɗin ƙarshen wata. Ni ce to ya muka iya? To yanzu lokacin ya yi irin wanda za mu ce za mu canja, kuma ni ma na saka ni don ba yadda zan yi, saboda ni ma jibi idan fara jarabawa, idan na ce gobe zan yi taron kamar zan ɗan takura da yawa. Don haka dole dai muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a lokaci kaɗan ɗin da muka samu yau ɗin, ya ba mu ikon tunatar da juna abubuwan da suke da daidai. Kai tsaye zan shiga saboda tambayoyin da yawa da yawa. A nan hannuna ina jin takardu sun kai guda 28. Akwai masu tambaya ɗaya, akwai masu biyu, akwai mai uku. Sannan kuma a nan akwai left over, ga kuma Newcomers na yanzu na ga an fara kowa, to ban san dai ya za mu ba. Ta da iya yiwuwa mu fara ɗin musta'inu billahi subhanahu wa ta'ala. Tambaya ta biyu take cewa tambaya ta shine masu cewa na rantse da manzon Allah ko dan manzon Allah daidai ne? Ina neman ƙarin bayani. Ba daidai ba ne ba. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah madaukakin sarki ko kuma ya yi shiru, ma'ana ko kuma ya haƙura da yin wannan rantsuwar. Sannan kuma akwai hadisin da yake cewa la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wala bil andadi wala tahlifu billahi illa wa antum sadiqun. Kada ku kasance masu yin rantsuwa da iyayenku kamar yadda inda yake ɗabi'ar Larabawa, kuma kuka ma a maguzanci akwai wanda suke da irin wannan, ko na rantse da kabarin kakana ko kushe ko irin waɗannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wala bil andad wala tahlifu billahi illa wa antum sadiqun. Ko da rantsuwar za ku yi da Allah madaukakin sarki to ku yi rantsuwa akan abin da yake shine na gaskiya. Sannan ya kuma cewa man halafa bi shay'in duna Allah faqad ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani abu kuma bayan Allah madaukakin sarki to yayi shirka. Kun ga kenan maganar cewa in ce na rantse da Allah ko na rantse da Allah da manzon Allah ba daidai ba ne. Ko rantsuwa da annabin kai tsaye, ko da kin haɗa shi da Allah a cikin rantsuwar ba daidai ba ne. Rantsuwa ana yin ta ne gawa da Allah madaukakin sarki kaɗai. Kuma bina'an ala wannan, dan Allah ki bani, domin Allah shi ke da sakayya, shi ke da sakamako. Da haka in za ki roƙa, ki roƙa li wajhillahi, kada ki ce ki bani dan wani. Kowane ne wanan nan kuwa duk matsayinsa, matsayin Allah madaukakin sarki yana gaba da na kowa. Da haka bai halatta ba ki nemi abu ki ce ai miki dan Allah dan manzan Allah. A'a, ki kai mun dan Allah, ka bani dan Allah, ko ina rantsuwa da Allah. Wannan shine abin da yake mashru'i kamar yadda malamai suka tafi a kan shi, kuma wannan ba abu ne ba wanda yake da khilafi, sai dai kawai wasu sukan ɗan ji ƙaiƙayi wai a zukatansu idan an ce ba za a yi rantsuwa da manzan Allah ba kuma za a ce a bayar dan manzan Allah ba. A'a, in kina so ki wa mutum alaƙanta abin da kike so ya miki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ki iya cewa dan soyayyar da kike wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin soyayyar ki ibada ce. To kuma wa kike yi wa ibada? Allah madaukakin sarki. Abu na gaba ta ce tana so da Allah a yi mawa ƴar uwarta addu'a, an yi mata aiki a ciki amma ya ƙi warkewa. A taya ta da addu'a Allah madaukakin sarki ya bata lafiya. Muna kyautata zaton zuwa yanzu insha Allah ta'ala tana samun sauƙi daidai gwargwadon yadda ya kamata. Allah ya bata lafiya kuma ya sa kafara ne. Takarda ta uku ta ce assalamu alaikum, ina ƙaunar ki da ke da malama, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ji kan malam, amin ya hayyu ya qayyum. Allah da ke ƙaunace mu saboda shi ya ƙaunace ki ke ma. Ta ce wai tana so ta san da Allah idan ana yin asham ko tahajjud, idan aka tafi raka'a ta biyu ana tsaye, mutum idan jiri ya kama shi zai iya zama ya ci gaba da yin sallar a zaune? To abin da ya shafi salatun nawafil, ma'ana salloli waɗanda suke ba na wajibi ba, salloli na nafila, sunnoni da mutum zai yi ko a cikin yini ko a cikin dare, babu laifi idan mutum ya yi su a zaune, musamman ma idan ya zamanto cewa ba yi da dama, ma'ana akwai ƙarancin lafiya ko juriyar da zai jure mawa wannan tsayuwa. Kai al'asali ma mu sani cewa yin sallar na laifi ba ne, a zaune ba laifi ba ne. Ko da kuwa kina da damar da zaki a tsaye kika yi su a zaune babu laifi, sai dai kawai abin da malamai suke cewa ladan da za wanda ya yi a tsaye zai samu bai kai ke ladan da za ki samu da kika yi a zaune ba. Ma'ana shi ya fi ki lada saboda shi ya ƙara wani abu a cikin cikar sallar shi da juhudin da ya bazala, ke kuma a zaune kika yi. Amma gurin tabbatar da ingancin sallar babu laifi. So haka malamai in suka tashi ba da wannan amsa suna kawo hadisi wanda yake an karɓo shi daga Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu rajuli qa'idan nisfa salati. Sallar mutum da zai yi idan yana zaune kwatankwacin rabin ladan wanda ya yi ne idan yana tsaye. Hadisi ne ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi. Kuma kenan al'asulu kenan Za a iya yi a zaune ba sai an yi a tsaye ba. Kuma akwai hadisi wanda Imam Bukhari shi ma ya fitar da shi wanda yake daga Imran bin Husayn, inda yake cewa na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan sallar mutum idan ya yi ta alhalin yana zaune. Fa qala in salla qa'iman fa huwa afdal. Idan yayi sallar sa tsaye to wannan shine ya fi falala. Wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri al-qa'im. Duk wanda kuma yayi sallar a zaune to yana da rabin ladan wanda yayi sallar nan a tsaye. Wa man salla na'iman falahu nisfu ajri al-qa'im. Wanda kuma yayi sallah alhalin yana kishingide, musamman kamar a ce saboda lalura ta rashin lafiya ko wani abu makamancin haka, to yana da rabin ladan wanda ya sallah a zaune. In ga shi duk wannan dama ce an ba ma mutum zai yi akan abin da yake na salatun nawafil. To kamar yadda yanayin ita mai tambaya ya nuna, uzuri ne ma ya sa ɗin za ta zauna. To kun ga wannan duk bayanan da muka yi a ga farko na cewa za ta iya yi ne a zaune bisa ganin dama ba tare da uzuri ba. Amma wanda ya yi idan saboda lalura ne, ta yi ƙoƙarin ta yi sallar ta a tsaye, abin ya gagara saboda rashin lafiya, sai ta yi a zaune, to ana sa ran cewa za ta samu ladan wanda ya a tsaye. Saboda ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, duk wanda ya rashin lafiya ko ya yi tafiya ya gagara yin wasu abubuwa da yake yi na ibada saboda wannan rashin lafiya ko saboda wannan matsi ko gajiya da ya shiga tafiya, za a rubuta mishi cikakken ladansa. Haka in kin gagara na ki zauna ki sallar ki a zaune, insha Allah kina da cikakken lada, wallahu ta'ala a'lam. Wannan tambayar na ma karanta ta da azumi har a nan ma na nemi ko a cikin yan uwa wanda za ta yi mana ƙarin bayani. To dai duk muka tashi dai akan kamar yadda na faɗa, ni dai ban san wata magana akan tambayar da ta yi ba a lokacin da cewa wai duk wanda ya yi a karanta alƙur'ani a ƙasa da kwana 3 to wai ya yi khilafus sunna, in kun ba ku manta ba. To akwai magana da Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi yayi wadda na gani yake cewa laysa fi haddin mahdud, abin da ya shafi karanta alƙur'ani, sauke shi kamar yadda muke cewa a Hausa ko saukar alƙur'ani, ya ce ba yi da wani haddi wanda yake an taƙaice shi an ce lalle a nan. Yace illa anna al-afdala an la yaqra'ahu fi aqall min thalathin. Yace sai dai abin da yake yafi fala shine mutum kar ya karance alƙur'ani a ƙasa da kwana 3, ma'ana duk yanda zaki sauri to kar ya zamanto an gazawa kwana 3. Yace saboda magana wacce take da Abdullahi bin Amr inda yake cewa la yafqahuhu man qara alqur'ana fi aqall min thalathin, duk wanda ya karanta alqur'ani a ƙasa da kwana 3 to ba a sa ran cewa zai fahimci abin da ya kamata a ce ya fahimta a cikin wannan alqur'ani. Wasu ma daga cikin malamai sun wannan asar din sun ce hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana nan a cikin al-azkar na Imam Nawawi da Jami' as-Saghir na Imam Suyuti, kuma asar ne wanda yake ingantacce. Amma a nan gurin sai ya zamanto za mu ce al-afdal shine mutum idan yana tilawa ta alqur'ani, abin da aka fi so a mai da hankali a kansa shine nutsuwa gurin karanta alqur'ani a bisa koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gwargwadon hali na kirdadan ma'ana da tadabbur din alqur'ani, shine maqsudi. Domin kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, wannan shine maqsudin. Da haka saurin karantawar wani lokaci yakan bayi zuwa gari na farko tawaya a cikin cikar karanta haruffan a yanda ya kamata saboda ana sauri. Na biyu kuma zai iya bayuwa zuwa ga rashin riskar ma'anar yadda ake so. To abin da dai ake so a malami ke so ya gaya mana, yayi dogon bayani sosai na cewa tun da gashi a wannan asar ɗin yadda ya zo da kuma maganganu na malamai, abin da aka fi so shine mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa lokacin da zai karanta alƙur'ani ya zamanto ya karanta shi yana mai cikakkiyar nutsuwa da cikakkiyar riskar wannan saƙon da yake a cikin ayoyin da yake karantawa na alƙur'ani. Amma wanda ya goge, ya ƙware, ya iya, yake iya riskar abin da ya kamata kuma yake iya karanta shi a cikakken hukunce-hukuncen da yake kansa na tajwidi na karanta kalmomin alƙur'ani, idan ya yi a ƙasa da kwana 3 nan ba za a tuhume shi a ce ya yi laifi ba. Amma kuma wannan shine mafi ƙaranci, ba kowa ke samun ya kai wannan ba, ga makaranta alƙur'ani a gefen ba kowa ke samun ya kai wannan matsayin ba sarahatan.
Wasu malamai suna cewa ai wannan magana da aka yi, ai ana magana ne akan kwanakin yau da gobe, amma an zo Ramadana watan Alƙur'ani ba haka ba ne ba, kaza kaza. To amma duk asar din da ya zo wanda yake ko wannan din ko makamancin shi, babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance Alƙur'ani watan Ramadana daban ya ce ban da shi. To shi sa wasu malaman suka kyamaci cewa in mutum ya sauke Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3. Allah ya sa bayani na fito fili. Takarda ta biyar kenan ko take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah malama, Allah ya saka da alkhairi, amin wa iyyakum. Ta ce tambaya ta ita ce, mace ce tana al'ada kwana 5, to sai ta yi kwana 3 ya tsaya, ta kwanta da niyyar ba za ta yi azumi ba, sai ta ga dai bai dawo ba, kuma bacci ya rinjaye ta da ta tashi da daddare, da safe kawai sai ta yi wanka ta ci gaba da azumi. To ya matsayin azumin nata tun da sai da gari ya waye ta yi wanka, kuma ita tana tsoron kar ta ƙi alhalin gashi ya ɗauke kamar ta yi gagganci? To na farko tukunna cewar ganin sai da gari ya waye, bari fara da ƙasan magana, sai da gari ya waye sannan ta wanka, wannan baya yi musa azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wayi gari, ma'ana asbahi alfijir ya keto alhalin wa huwa junubun, kuma zai yi wanka ya ci gaba da azumin sa. Wannan ba bayi da illa a cikin cikar azumin. Amma inda gizo ke saƙan shi ne, azumi ne na watan Ramadana kike magana a kansa, kuma yana cikin sharaɗin ingancin azumi na wajibi shine ne tabbitun niyya, ki kwana da niyyar cewa za ki yi azumin nan. To kuma ke gashi a nan gurin baki kwana da wannan niyyar ba, domin kin ce kin farka kin koma bacci ya ɗauke ki, a ciki dai babu labarin cewa an ƙulla niyya, an yi jazumin niyya. To wannan rashin jazumin niyya shine abin da zai kawo miki a rudani a cikin abin da ya shafi ibadar gabaki ɗayanta, ba wai maganar cewa sai da kika wayi gari kika yi wanka ba. Da haka abin da malamai suke cewa, idan ya zamanto kin samu yaƙini na cewa lallai kin samu wannan tsarki ne gabanin sallar asubahi, ma'ana gabanin ketowar alfijir, to wannan azumin wannan rana wajibi ne a kanki. Abu na farko kenan. Sannan idan tabbitun niyya ya kubuce miki, ma'ana ƙudura niyya da ƙullata ya kubuce miki, to wajibin da ke kanki shine dole ki yi imsakin wannan rana, dole ki kame bakinki a wannan yini, kuma sannan bayan sallah dole ki rama wannan azumi. Za ki yi imsaki ne saboda alfarmar azumin watan Ramadan, kuma saboda a wannan lokacin ke ba kya cikin waɗanda aka halatta musu su ci abinci ko su sha abin sha a cikin yinin watan Ramadana, domin uzurin ya ɗauki. In ba da uzurin ne to za ki ci ki sha, to babu uzurin kuma kwana da niyya ya kubce miki, da haka za ki kame bakinki ne kamar yadda kika ce in kin ci gaba da azumin, to wannan azumin kin yi shi ne a matsayin kame baki. Yanzu abin da yake gabanki a bayan sallar nan, lallai ne ki azumi cikakke wanda za ki kwana da niyya, kuma sannan ya zamanto kin ƙudura niyyar rama wannan azumi. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda take cewa a takardar da ta tambaya ta biyu take cewa idan mutum yana sallar nafila biyu, kowace sai ya dinga yi mata addu'ar buɗe sallar ta daban. To abin da ya shafi du'a'ul istiftah, kamar mun karanta tambaya makamanciyar wannan a cikin watan azumi, abin da ya shafi du'a'ul istiftahi, ma'ana addu'a da ake yi ta zamanto an mata take da mabuɗin sallah. Malamai daga mazhaba ta Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila duka sun tafi akan sunna ce mustahabba, ma'ana ana so mutum ya yi bakin ƙoƙarinsa ya ringa yin wannan addu'a ta buɗe sallah idan ya zo zai yi sallah. Kin karanta, kin yi kabbara takbiratul ihram, to sai ya zamanto kin yi wannan addu'a sannan ki shiga karatun sallah. Yayin da mazhaba ta Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi yake mashhuri a gurinsu shine ma alkaraha. Imam Malik ya tafi akan karhancin du'a'ul istiftah. Sun kafa dalilai ko sun san wai da malamai ba sa kwansu sai da zakara. Duk abin da ka ji an ce wane ya ce ko wane bai ce ba, ko wane ya yarda da kaza ko wane bai yarda da kaza ba, duka da dalilansu da suke da shi gurin haka. Imam Malik rahmatullahi alaihi ya tafi akan karahiya kamar yadda na faɗa, wannan shine mashhuri a mazhabul Maliki. Karahatu du'a istiftah fil fariida, idan ana magana akan salloli na farilla, To ya tafi akan karaha, amma kuma a nafila ya ce mustahab ne. Abin da suka kafa hujja da shi hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Abi Bakar da Umar kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin, cewa suna buɗe sallar su ne da karanta ne Fatihatul Kitab, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya ce a nan gurin kun ga ai ba a yi maganar sun karanta du'a'ul istiftahi ba, ma'ana daga takbiratul ihram kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. Dan haka sai suka tafi akan tunda ba a hakaito a wannan asar din ba cewa gashi sun ya karanta, manzo Allah ya karanta ko Abubakar ya karanta ko Umar ya karanta, da haka me yasa ba a ce mutane su? To amma kuma wannan duk da yake shine mashhuri a mazhabin Maliki, illa annahu da'if, saboda ne a biyu cikin Sahihul Bukhari din da Sahihul Muslim akwai hadisi wanda aka rawaito daga Abi Hurairah radiyallahu anhu inda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kabbara fi salati sakata hunayya qabla an yaqra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kabbara zai yi sallah yakan dan yi jim kafin ya fara karatun Alqur'ani. Fa qultu ya Rasulullah, sai yake cewa ya manzan Allah, bi abi anta wa ummi, ara'aita sukutaka bayna at-takbir wal qira'ati madha taqul? Mahaifiyata da mahaifina fansa a gare ka ya manzan Allah, wannan shirin da yake tsakanin takbiratul ihrami da karatun ka me kake cewa ne a ciki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. Wannan nasi ne sarihi karara cewa an tambayi manzo Allah ya faɗi ga abin da yake cewa. Sannan kuma ga hadisin Aisha radiyallahu anha inda take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kabbara sallah yana karanta subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wa in kana wannan riwaya ta Nana Aisha radiyallahu anha malamai suna da maganganu akan abin da ya shafi isnadinta, amma dai akwai ingantaccen sanadi wanda aka jingina shi daga Umar radiyallahu anhu na cewa ya kasance idan ya kabbara sallah yana yin wannan addu'a din. Kuma abin da yake hakikatan shine Umar radiyallahu anhu ba zai yi gaba gadi ba, zai ji ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan yayi, domin sahabbai masu taka tsantsan ne da iya bakin ƙoƙarin su gurin kwaikwayo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗannan manyan sahabbai. Da haka idan muka haɗa waɗannan maganganu guda biyu, cewa ga waccan riwaya wadda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaftatihu bilhamdulillahi rabbil alamin, sannan kuma ga waɗannan riwayoyi wanda ga shi har ma an tambaye shi a shirinka me kake faɗa, to ya za mu ba da amsar wannan abu? Wa za ta iya gaya mana ya za a yi a rushe ko kuma a ba da amsa akan maganar da take ita ce mashhuriya a mazhabin Maliki na cewa ba a yin du'a'ul istiftahi a salloli na farilla, bayan kuma yanzu ga wannan hadisi ingantacce ya nuna ga shi Abi Hurairah ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mishi cewa ga abin da yake faɗa idan yin shirin sa tsakanin takbiratul ihrami da fara karatu. To ya za mu ba da amsa? Wa za ta iya gaya mana? Na'am malam. Yan ɓangaren ku ko? Na'am, bismillah. Eh, daga muryar ki zan ji insha Allah. Eh, wadan kan mu ci lokaci. Ina dai so in ji ana tare da ni. Na'am.
Za ta kore wannan lafazin.
Na'am.
Abin da zai kore lafazin wancan bawan Allah shine kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi.
Na'am. Na'am.
Shine zai kore wannan magana ta cewa ba.
To ai wancan hadisin ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Wannan ma hadisin ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Ya za mu haɗa aiki da hadisan guda biyu? Na'am? Eh, to amma in yin ne ya za a yi mu ba da amsa akan istintajin mazhabul Maliki wanda shine mashhuri a gurin na cewa du'a'ul istiftahi makruha ce fil fariida mustahabba fil nafl? Ya za a yi mu kore wannan yin shi ne fi eh na yadda ba na ja, amma ya za a yi mu haɗa hadisan guda biyu mu fita da wata ma'ana? Na'am.
Sallu kama ra'aytumuni usalli. Da haka tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, za mu yi mumtaz. Wannan ma taujihi ne, amma ina son taujihi a daqqu wanda yafi wannan dukka. Abin da ke akwai ita riwaya ta farko wadda take daga Anas bin Malik, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yaftatihu salat bilhamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma riwaya ta biyu ta Abi Hurairah cewa idan manzon Allah ya kabbara sallah yana shiru jim na wani lokaci sannan ya fara karatu. Ai ba sa kore juna in za a yi jam'in ma'anarsu. Ta fuskar ta iya yiwuwa Anas bin Malik yana nufin a bayyane manzo Allah yana fara sallah ne da karanta Fatiha, amma du'a istiftahi ana karanta ta ne a ne a sirrance ko da as-salatu jahiliya ne. Allah ya sa magana ta fito. Da haka da suka tafi akan cewa ai wancan hadisin manzo Allah ba a hakaito yana yin du'a istiftahi ba, yastaftihu salat bilhamdulillah, sai mu ce eh mun yadda yana buɗe karatun sallah ne da Fatiha a bayyane, amma fa du'a istiftahi ana yin ta ne a sirrance. Kun gane taujihin? Ta haka duka hadisan guda biyu kowanne in kai du'a istiftahi baka kore ɗaya ko ka tabbatar da ɗaya, duk ka tabbatar da su a tare. Ka yi du'a istiftahi a sirrance kuma ka fara karatun sallah a bayyane. Sannan kuma cewar su wai akan salawatul fariida ne kar a yi, sannan a salawatul nafil za a yi. To ai al'asalin ana magana akan sallah ko ana magana akan ibada, wanne ne yake fara zuwa farko, nafila ko wajibi? Wajibi. Da haka duk hadisan da aka kai ko koyar da sallah da manzana sallallahu alaihi wasallam ya ana magana ne akan ga sallah wadda take ta wajibi, abin da salawatul nawafil suka bambanta da shi to yana bayyana mana. Yanzu gabanin wannan tambayar ai an yi maganar tambayar da aka yi mishi, maganar da ya ta manzana sallallahu alaihi wasallam akan cewa wanda ya sallar nafila yana zaune yana da ashe kenan al'asali shine mutum ya yi sallah a tsaye, amma salawatul nawafil kana da zaɓi, sai aka ware aka yi maka bayanin ta. Inda haka ne da manzana sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa a farida kar ai a nafila ai, ko kuma a nafila kar ai a farida ai. Allah ya sa bayanin ya fito fili. To wannan shi ne ke akwai. Wannan ta ce assalamu alaikum warahmatullah, malama na kasance ni masoyiyar ki ce ta har abada. Ubangiji Allah madaukakin sarki da ta kaunace ni saboda shi ya kaunace ki, Allah kuma ya sada mu a inuwar ƙarƙashin inuwar al'arshinsa. Ta ce Allah ya albarkaci rayuwarki da zuri'arki baki ɗaya. Malama ni na kasance ina cikin damuwa, a taimaka min da addu'a Allah ya yaye min damuwata. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye miki abin da yake damunki, ya kawo miki mafita akan matsalolin da suka saki a gaba. Hadisi ya inganta wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wa dala'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Wannan addu'a ce ga mammiya da mutum yake neman tsari akan abubuwa waɗanda suke damuwa ne da kunci idan har sun samu a cikin rayuwar ɗan adam. Daga ciki akwai ina neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki akan damuwa da baƙin ciki da fargaba akan abin da yake zai iya samu ɗan adam. Da haka dukkaninmu da wanda yake cikin damuwa da wanda bai ciki ya kamata a ce yana yawaita yin wannan addu'a din. Kazalika akwai hadisi daga Ibn Majah rahmatullahi alaihi wanda ya fitar a cikin sunan ɗinsa daga Asma bint Umays radiyallahu anha, inda take cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalimatin aquluhunna inda al-karb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ni wasu kalmomi wanda zan dinga faɗar su idan ina cikin halin damuwa, halin matsi, halin ni'yasu, abubuwa sun cuɗe an shiga damuwar da rayuwa. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Wannan hadisi Imam Nasir bin al-Albani ya inganta shi. Kazalika akwai hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar ɗan uwana Zunnun wadda ya yi ta lokacin da yake cikin cikin kifi, duk wanda ya yi wannan addu'a idan ya kasance yana cikin wani hali na damuwa ko na neman taimako ko agaji a gurin Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai amsa masa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Da haka ki lazimci wannan addu'a sosai, insha Allah ta'ala Allah zai kawo miki mafita. Kamar yadda Imam Abi Dawud rahmatullahi alaihi Ya fitar a cikin sunan ɗinsa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu inda ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da'watul makrubi, ga wata addu'a ko wasu addu'o'i waɗanda suke na wanda ya shiga damuwa da kunci da tsaka mai wuya. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Da haka wannan addu'a ita ma ki yawaita yin ta da ke da duk wanda yake cikin damuwa. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Akwai wannan da Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin littafinsa Al-Kalim Tayyib, wanda asar ne da Imam Nasiruddin al-Albani ya inganta shi, wanda aka rawaito shi daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa ma qala abdun qattu idza asabahu hammun aw hazan. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da ɗai da zai furta wannan kalma idan ya zamanto ya kasance yana cikin damuwa ko yana cikin kunci, ya karanta wannan addu'a: Allahumma inni abduk wa Ibnu abdik Ibnu amatik, nasiyati biyadik, madin fiya hukmuk, adlun fiya qada'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghayb 'indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu 'azza wa jalla hammahu wa abdalahu makana huznihi faraha. Manzo Allah ya ce ba wanda zai karanta wannan addu'a face Allah Maɗaukakin sarki ya tafiyar da wannan damuwa da kunci da yake ciki, kuma ya musanya masa da farin ciki sakamakon wannan kunci ko makwafin wannan kunci da ya shiga. Sai suka ce ya Rasulullahi, kenan ya dace a gare mu mu koyi waɗannan kalmomi? Sai ya ce eh, ya dace ga duk wanda ya saurari waɗannan ya koye su. Da haka yanzu kuma ya dace ga ku ƙoƙarin kiyaye waɗannan kalmomi da manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wannan addu'a. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa wanda suka inganta na cewa addu'o'i ne ingantattu daga manzala sallallahu alaihi wasallama ga duk wanda yake cikin halin kunci da damuwa, idan ya addu'a da su to Allah madaukakin sarki zai yaye mishi damuwarsa. Takarda ta bakwai nake cewa da Allah malama, littafin Ibn Kasir ɗin da kike yi na nawa ne? Na ɗaya ne ko na biyu ne ko na uku ko na huɗu? Sannan shi ma na Imamul Qurtubi na nawa ne? Na ga wajen guda 10 ne. To, na farko Ibnu Kasir da kika rubuta bisin ba haka ba ne ba, Ibnu Kathir bisa sa'un yar uwar ba'un ta'un sa, Ibnu Kathir. Sannan littattafai ai suna shan bamban ɗin bugu daga wannan me yake da suna, daga wannan matba'a zuwa waccan matba'a. Ni dai na wanda nake amfani da shi ta iya yiwuwa tunda kina magana ne a lokacin tafsiri a watan Ramadan, Suratu Yusuf tana mujalladi ne na biyu. Don haka a nan ni nawa ya kama, saboda rubutunsa ƙanana ne sosai sosai sosai, don haka gabaki ɗayansa mujalladi 5 ne nawa. Imamul Qurtubi kuma ko da na yi lissafin littattafan da nake amfani da su ko nake da su ban sako shi a ciki ba, don haka ba ni da shi. In kin ji na yi maganar Imamul Qurtubi ya ce kaza, to soft copy ne wanda nake zan buɗe in duba in tsinto, ko kuma abin da malamai suka nakalto daga gurinsa. Tambaya ta biyu ta ce da Allah hukuncin wanda yake sa mayafi a ɓoye idan zai je biki alhalin iyayensa ba su sani ba. To wannan tambayar taki tana ƙunshe da abubuwa daban-daban kamar haka. Na farko dai abin da ya shafi hijabi, sutura ta mace musulma, mu sani cewa umarni ne na shari'a da Allah Maɗaukakin sarki mawa mata musulmai ko mata muminai. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Sannan ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, har zuwa ƙarshen aya. Waɗannan ayoyi da makamantansu da ma abin da yake ya inganta na sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta tabbatar da shar'anci ko wajabta hijabi ga mace musulma, Mu sani cewa ba alaƙanta wannan hijabi da abubuwa daban ba ta fiskar sai wani ya miki umarni, ko sai wani ya sa ki, ko sai wani ya miki dole, ko sai a guri kaza banda guri kaza. Abinda aka yi miki hukunci da shi shine wajibi ne ki sanya hijabi matuƙar za ki fito daga gida, ko a cikin gida ne idan maza wanda ba muharraman ki za su shigo ba, wajibi ne ki sanya hijabi. Abu na biyu shine mu sani cewa umarnin nan na Allah Maɗaukakin sarki ne, ba wai umarni ba ne na iyaye ko na ulul amri ko na miji ko na kaza. Ballantana mu ce idan iyaye suka ce a sa hijabi za a sa, in suka ce kar a sa ba za a sa ba, ko in miji ya ce a sa za a sa, in ya ce kar a sa ba za a saka ba. Domin wasu matan suna nan, ni miji na la baya son hijabi, ai shi ce miki ki sa ba, kuma ba shi ne yake da damar ya ce ki sa ko ki cire ba. Umarni ne Allah Maɗaukakin sarki, dole ne ke da shi duka ku yi ne ku yi biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki akan wannan. Don haka ki gane cewa umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne, kuma lallai dole ki bi shi, ba wai zaɓi ba ne ko ganin dama ko sai sanda na yi ayi ko yau zan yi sutura ko yau zan yi ba. Wannan ba daidai ba ne ba. A kuma irin wajahin da kika faɗa na cewa ta ɓoye wa iyayenta, to ashe kenan nan ga wani ƙarin laifin. Iyayenta mutanen arziki ne, sun tarbiyyantar da ita akan sutura ta hijabi da kamala, ita kuma ta ga za ta haince su, kuma ta ƙara laifi akan me? Akan laifi. Don haka ki ji tsoron Allah, ki kiyaye dokokin Allah, ki bi abin da Allah madaukakin sarki ya miki umarni. Da ƙarshe magana ta uku ta ce da Allah ya mata addu'a Allah madaukakin sarki ya ba ta miji na gari da sauran ƴan uwa mata musulmi. Allah madaukakin sarki ya azurta ki da miji na ƙwarai, ya ba ki ikon kasancewa mata ta ƙwarai ga wannan miji na ƙwarai ɗin. Takarda ta takwas take cewa Allah ya saka da mafificin alkhairi, Allah ya ji kan malam ya saka shi a aljanna madaukakiya, amin ya hayya qayyum, da dukkanin magabatan mu. Tace da Allah malama ki jan kunni akan iyayen da suke nuna bambanci tsakanin 'ya'yansu, suna nuna sun fi son wasu, ba sa damuwa da masu, har hakan na kawo rabuwar kai, suna faɗa a tsakaninsu. Har ɗaya yana cewa sai ya kashe ɗaya, subhanallah. Wallahi iyaye ya kamata a tsira na wannan takardar, ina ga ire-iren ta azumi mun karanta ko biyu ko uku, which wanda yana nuna kenan akwai matsala. Adalci tsakanin 'ya'ya ba wai abu ba ne da fa na zabi. Abin da malamai suka fi rinjayarwa shine abu ne na wajibi, wanda duk ya bar yin adalci tsakanin 'ya'yansa to yayi abin da yake sabon Allah madaukakin sarki ne, ya aikata haram. Da haka duk wani uba, duk wani mahaifi namiji ko mahaifiya mace, in ya kasance ba sa da'a, ba sa adalci tsakanin 'ya'yansu, to ya kasance ba su da'a ba ne ba ga umarnin addini, kuma sun aikata ba daidai ba. Domin hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Akwai Bashir, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin An-Nu'man ibn Bashir da ku ji ana rawaito hadisansa. To mahaifin ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake so manzo Allah ya masa shaida, ya zamanto ya masa shaida akan kyautar da yi mawa ɗansa An-Nu'man, ya ba shi wata kyauta ta musamman. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kana da wasu 'ya'yan bayan shi? Ya ce na'am ya Rasulullahi, ina da shi. Ka ba su kwatankwacin abin da yanzu ka ba shi? Sai ya ce a'a, ban ba su ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tashhadni idan fa inni la ashhadu ala jawr. Kada ka sa ni in zamanto shaida akan wannan, domin ni ba na shaida akan abin da yake zalunci. Ashe kenan rashin adalci tsakanin 'ya'ya ne zalunci ne. Adalci shine kai adalci a tsakanin nasu, ka daidaita tsakanin su gwargwadon hali, gwargwadon buƙata, amma kada ka fifita wani sashi akan sashi. Manzo Allah da ya faɗa mishi haka bai yi shiru ba, sai ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Da haka malamai hadisi suka ce al'amru ala wujub, wannan umarni ne na cewa a yi adalci a tsakanin 'ya'ya, wannan umarni ne na wajibi. Wasu kuma suka ce a'a, alal istihbab. To amma dai mu sani cewa lallai wanda duk yake yana da 'ya'yaye sama da guda ɗaya, to wani nauyi ya hau kansa na ƙoƙarin kamanta adalci akan abin da yake na mu'amala da 'ya'yansa da zai musu, da kyautatawa, da abin da yake na sauke haƙoƙinsu. Allahumma illa wataƙila za ka iya cewa akwai a cikin 'ya'ya wanda zai fi soyuwa zuwa gare ka sakamakon kyautatawa da biyayya da kaza da kaza. To Ka sauke abin da yake na wajibi, ka sauke abin da yake na haƙƙoƙi na addini wanda aka ɗora maka a kanka a matsayin mahaifi, babu laifi ɗan ihsanin da ba zai iya zamantowa ya haifar da fitina a tsakani ba. Domin watakila ya zamanto ka zunguri ɗaya ɓangaren shi ma ya kamanta, musamman a yara masu tasowa, wanda ya kula da kaza zan mai kyautani kaza, wanda yake kaza zan mishi, amma ya zamanto an mallaki hankali, ka karkata ɓangare guda har ka ɗauki wani abu na alkhairi mai yawa ka ba wani ɓangaren ka ƙyale wani, kamar yadda take faɗa yanzu har ana ikirarin za a kashe juna. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce ba da ya kamata a ce iyaye a ji tsoron Allah a yi ƙoƙarin yi mata rigakafi tun kafin al'amari ya ɓaci. Allah ya sa mu dace.